Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wasu irin nasarori da jami'an tsaron sojojin ƙasar tare da haɗin gwiwar 'yan sanda suka yi wajen ya cafke wani kasurgumin malami za mu ce ko kuma boka, wanda da yake taimakawa kasurgumin ɗan bindigan nan Raɗa da magunguna da kuma yake ba shi sa'a idan zai fita gudanar da aikin ta'addancinsa. Kamar yadda kuke ganin wannan mutumin shine dai malamin da ya kware gurin bawa 'yan bindiga magani da kuma ba su sa'a, musamman ma idan za su je su aikata ta'adi. Shi sa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin irin kalamai da kuma zantattuka tare da irin tone-tonen asiri da wannan mutumin da dubbansa ya cika yake a hannun jami'an tsaro. Amma masu sauraro, kafin da mu kai ga sako muku wannan cikakken bidiyon da kuma irin zantukan da yake yi, da dai mu so da ku danna mana subscribe idan wannan shine farkon ka mana ziyara, da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Yauwa, daga nan hedikwata ta Katsina State Community Watch Corps da ke nan karamar hukumar Batsari, ƙarƙashin jagorancin mai girma Kumanda Ahmed Sunusi. A malam, za mu so mu ji menene asalin sunanka?
Sunana Malam Sani garin Dodo.
Malam Sani garin Dodo. Malam Sani garin Dodo, muna zargin ka da mu'amala da kuma taimaka ma ƙasar gumin ɗan ta'addan nan, wato Abu Raɗa, wanda ya addabi jama'a. So ko me za ka iya gaya mana dangane da wannan zargi da muke ma?
Eh, lalle wannan zargi da kuke mani gaskiya ne, ranka ya, saboda kasantuwar lalle lalle ina taimaka mashi da magani gwargwado, kuma ina taimaka mashi da sa'a idan zai fita.
Idan zai fita aiki
wurin aikinsa ba. Kuma duk lokacin da aka ɗauki dabbobi cikin garinmu, zan kira shi, kuma lalle zai yi ƙoƙari za a maido su. Kuma duk lokaci na samu lokaci zan je har inda yake zaune, in je in kai masa sako insha Allah, ranka ya.
Kamar ina ne yake zaune inda kake tadda shi?
Inda nake tadda shi, Mai Sayaki nake tadda shi.
Mai Sayaki, can ne daba shi take?
Eh, lalle Mai Sayaki can ne daba shi take, can nake isko shi.
Ok, ta ina ake bi a je Mai Sayaki?
Eh, ni dai daga garinmu inda nake bi, zan biyo nan in yo yamma, in nayo arewa, in nayo yamma da kwai hanya wadda ta yo arewa. Idan kai wa arewa hanya ce sitire har Mai Sayaki, babu wata gargada gare ta har cikin garin, har cikin Mai Sayaki, gidajen Mai Sayaki.
Lokacin da za ka je wurin shi, ƙasa kake tahiya ko saman mashin kake tahiya?
A gaskiya ƙasa nake lallabawa in tafi domin Allah.
To sannan a kwanakin baya mun samu labarin cewar shi wannan ɗan ta'adda da mutanensa sun je wani ƙauye da ake cewa Kirtawa. Da suka je ƙauyen nan Kirtawa, aka yi barin wuta, aka kashe wasu mutanen shi, shi ma har rauni aka yi mai, an ce an halbe shi a kafa.
Kwarai ko, wannan zance gaskiya tabbas ne.
To kai ka gani da idan ka tabbas an halbe shi?
Kasantuwar lalle duka jama'a ƙauyuka suna zuwa. Sai aka ce mu ma garinmu in ba mu je ba to da kuma to duka garinmu mu ma sai muka shirya gwargwado mu biyar sai muka tafi.
Da kai da waye da waye kuka je?
Da ni Malam Sani, da Rabi'u likita, da Jafaru, sai wani ana ce masa Aulazizu.
Abdul Azizu.
Eh, Aulazizu.
A lokacin da kuka je kuka same shi an halbe shi, ga me aka halbe shi ne?
Da kafa ne.
Ga kafa?
Eh.
Ga kafa ne aka halbe shi?
Eh, gaskiya kafa ne.
So an ce daga cikin wanda kuka tafi tare da su akwai malamin asibiti, ma'ana likita.
Eh, shine Raba likita ba.
Ok, Rabi likita.
Eh.
So shi Rabi likita shine yake dan taimaka mai da maganinnika domin wannan ciwon ya warke?
Magunguna domin ciwon nan nashi ya warke ba.
Ok.
Eh, ƙwarai kuwa.
Shi Rabi likita daga cikin kuɗin aljihun shi ne yake so mai maganin, yake zuwa yake mai treatment, ko a'a shi Abu Raɗan shine ya bashi?
Shi Abu Raɗa shi ne ya bashi naira 7,500, sai Raba likita ya ce a'a, ba su isa, sai ya cika 500 naira 7,000.
Ok. Sannan a kwanakin baya shi Abu Raɗa ya turo wani mutumi da ake ce ma Sa'adu da wani sako da ya same shi a gona, sai yake ce mai a kawo ma saƙon. Sakon kamar kuɗin, an ce sako kamar na kuɗi ne ko?
Lalle sako, kana ji ranka ya daɗe, domin Allah da ya halicce ni, sako na kuɗi ne. Shi Sa'adu tsakani da Allah, hannun Allah muka zo, hannun shi za mu koma.
Yawwa, maganan kuɗi nake ma, kamar kuɗin da kace an so.
Shi Sa'ad ya an so a gona.
Lallai Sa'ad ya an so kuɗi a gona 1,200,000. Ya zo ya kawo su gidana ya ajiye.
To wannan kuɗin da ya an so su ya kawo su gidanka. Da kuka ƙirga su kuɗin nawa ne? Kai ka ƙirga su koko Sa'ad ne ƙirga su, koko ya ce ma a'a ai kuɗin nan ga yana sai, koko an ƙirga su gaban ka ka gani kun ƙirga su?
Lallai Sa'ad ya ƙirga kuɗin nan gabana, magana ta Allah, 1,200,000.
Amma ɗazu kuma ka ce mana ku kuka tare kuka ƙirga su gaba ɗaya.
To ai da wancan yaron da ya zo, ai maganan mu ce nan da Sa'ad, wancan yaron da ya zo ai kaga ƙara bidiyo cin akai sai muka ƙirga su mu duka. To ai kaga yanzu maganan mu ce kai kake man da ni da Sa'ad, ba mu kai ga wancan.
Lokacin da wancan yaron da zo an ƙara yaron da aka ba kuɗin kenan?
Eh.
Aka ƙara ƙirga kuɗin baki ɗaya tare da yaron.
Lokacin da yaron ya zo sai muka zauna da ni da Sa'adu da Aminu mu uku, sai muka ƙirga kuɗi 1,200,000. Sai Sa'adu ya ɗauki kuɗi sai ya ba Aminu ɗan ɗan shi, daga nan sai suka tafi. Daga nan da suka tafi suka bi hanya sai suka yi gusu, suka nufi can gidan Sa'adu. To daga nan ban ƙara ganin su ba, Allahu alam.
Masha Allah. To mun gode Malam Sani kenan, Malam Sani garin Dodo. So ina fatan da kana cikin dai ƙoshin lafiya.
A lafiya ta karasa ranka ya daɗe, kamar kullum in ci in ƙoshi da safe da rana da daddare, kuma ba dauɗa ba rashin komi gare ni domin.
Kuma tun da ka zo nan gidan babu wani cin zarafi, ba mai ma dole sai ka an samu wasu maganganu.
Wannan maganganu da na faɗi domin Allah abin da aka yi ne, ba wanda ya man tilas, kuma ba ni da dauɗa ba ni da datti, kuma ina zama na lafiya, kuma ina ma komanda Ubangiji Allah ya sa rabu da kaki lafiya, Allahu ya sa kakin nan
shine. Kamar yadda kuka saurara kun dai ji irin zantuka da wannan mutumin yake furtawa da kuma wasu sauran tone-tonen asiri da dai mutumin ya yi bayan da asirin sai tonu ya dai shiga hannun jami'an tsaro. Shin masu sauraro, a naku tunanin idan kai ne ko kuma idan ke ce, wani irin hukunci kuke ganin ya dace da a yanke masa, ko kuma a wani irin hukunci kuke ganin ya dace da ɗauka a kansa? Duk dai zare mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin da kuma irin hukuncin da kuke ganin ya dace a yanke ma wannan mutumin da yake aikata wannan mummunar ta'adi, wanda ya kasance mai ba wa 'yan bindiga magunguna na sa'a. Za mu so da ku bayyana a sashenmu na comment mu ji irin naku ra'ayoyin. Haka kuma zalika dai a halin da ake ciki dai, idan muka koma can ƙasar ta Nijar, inda AU ta janye jakadanta daga jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce ta janye jakadanta a jamhuriyar Nijar bayan da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta nuna shakku kan yadda ƙungiyar ke kai agaji ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a Nijar. A ranar Juma'a ma'aikatar harkokin waje Nijar ta zargi ƙungiyar AU ta raba kuɗaɗe kai tsaye ga ƙungiyoyi masu zaman kansu maimakon ta bi ta hannun hukumomin da ke sa ido kan yadda ake raba tallafin. Hukumomi na Nijar sun zargi jakada da AU a ƙasar Salvador Pinto da Faransa da almubazzaranci da kuɗaɗen tun bayan juyin mulki da ya hamɓarar da shugaba Muhammadu Bazoum a shekarar da ta gabata ake samun ƙaruwar takun saka tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ƙungiyar ta AU. Shugabannin sojan ƙasar sun juya wa tsohuwar uwargijiyarsu Faransa baya, sannan suka rage kawance ga ƙasashen Turai. Haka kuma zalika dai a can jihar Sokoto, inda dai gwamnatin Sokoto ta sake kafa hukumar Hisba a ƙasa a jihar. Gwamnatin jihar Sokoto ta sake kaddamar da hukumar Hisba a faɗin jihar ta Sokoto domin yaƙi da gurɓacewar tarbiyyar al'umma a jihar. Cikin wani sako da gwamnan jihar Ahmad Aliyu ya wallafa a shafinsa na X wato Twitter, ya ce ya sake kafa hukumar ne saboda irin gudunmawar da take bayarwa wajen yaƙi da gurɓacewar tarbiyya. Gwamnan ya kuma buƙaci sabbin jami'an hukumar da su gudanar da ayyukansu bisa doka ba tare da cin zarafin kowa ba. Ahmad Aliyu ya ce sabuwar hukumar da ya kafa ba wai za ta maye gurbin sauran hukumomin tsaro ba ne, sai ma dai ta taimaka musu wajen gudanar da ayyukansu na kare rayuka da kuma dukiyoyi. Dokokin jihar Sokoto sun bai hukumar damar kama masu laifi tare da hukunta su ga jami'an sanda domin a gurfanar da su a gaban kotun shari'a. Gwamnan ya kuma kira ga al'ummar jihar su baiwa sabuwar hukumar goyon bayan da take buƙata wajen gudanar da ayyukanta. Haka kuma zalika dai taron G20 ya sake fito da damar haɗin kan duniya don kawar da yunwa da talauci, kamar yadda shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya bayyana. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce tattaunawar da aka yi a taron G20 a Brazil ta sake bayyana babbar damar haɗin kai tsakanin ƙasashen don tunkarar ƙalubalen da duniya ke fuskanta gaba ɗaya.
Cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook bayan gabatar da jawabi a taron, Shugaba Tinubu ya ce a taron G20 na bana, Najeriya ta amince da yunƙurin shugaban ƙasar Brazil na neman haɗin kan duniya domin kawar da babbar barazanar da duniya ke fuskanta, wato yunwa da kuma talauci. Wannan ƙuduri ya yi daidai da muradin Najeriya na yaƙi da yunwa da talauci da samar da ci gaba mai ɗorewa ta hanyar samarwa 'yan Najeriya ayyukan yi, in ji shi. Shugaban na Najeriya ya sake jaddada shawarar ƙasashen Afirka na sake fasalin cibiyoyin duniya, ciki har da Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙungiyar G20, don tabbatar da adalci da tafiya da kowa, ta yadda Najeriya da ƙasashen Afirka za su shiga a dama da su wajen ɗaukar matakai a wannan cibiyoyi. Akan sauye-sauyen tattalin arziki, na jaddada ƙudurin Najeriya tabbatar da adalci a tsarin haraji na duniya da tsarin hadadar kuɗi wanda zai cike giɓin da ke tsakanin manyan da kuma ƙananan ƙasashen duniya. Shugaba Tinubu ya kuma a yayin da gwamnatinsa ke neman faɗaɗa haraji ta Najeriya ba tare da ƙara wa 'yan ƙasa wahala ba, gwamnatin ta mayar da hankali kan rage wahalhalu da ɓullo da ƙarin damarmaki da inganta ayyukan more rayuwa da ƙarfafa ilimi da cibiyoyin tsaro da zamantakewa, waɗanda ya ce suna da muhimmanci don sake farfaɗo da ci gaban ƙasar. Haka zalika dai Tinubu ya nemi majalisar ta amince ya tabbatar da Janar Oluyede babban hafsan sojojin ƙasar. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya aike wa majalisar dattawan ƙasar buƙatar neman amincewarta don tabbatar da naɗin Laftana Janar Olufemi Olatubosun Oluyede a matsayin cikakken babban hafsan sojin ƙasar ta Najeriya bayan rasuwar Lagbaja. Cikin wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya fitar a ranar Juma'a, ya ce shugaba Tinubu ya aike da wasiƙar ne kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar na dokar aikin sojin ƙasar suka tanada. A ranar 30 ga watan Oktoba ne shugaba Tinubu ya naɗa Janar Oluyede a matsayin muƙaddashin babban hafsan sojin ƙasan bayan rashin lafiyar Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, wanda ya mutu a ranar 5 ga watan Nuwamban da muke ciki ta shekara ta 2024. Sanarwar ta ce shugaban ƙasar na da ƙwarin gwiwa kan jagorancin da ƙwarewar Laftanar Janar Oluyede, don haka ne yake son majalisar ta tabbatar da shi don ya jagoranci rundunar sojin ƙasa ta Najeriya domin tabbatar da zaman lafiya da kuma ƙara kawo ci gaban tsaro a cikin ƙasar. Haka zalika dai Tinubu da ya ƙara bayyana kan cewa za a yi amfani da dabarun zamani don magance rikicin manoma da makiyaya. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce gwamnatinsa na bakin ƙoƙarinta wajen lalubo hanyoyin magance rikice-rikicen manoma da makiyaya, yayin da yake jawabi bayan sanya hannu da wasu kamfanonin sarrafa nama na JBS a birnin Rio de Janeiro na ƙasar Brazil. Shugaba Tinubu ya ce rikicin manoma da makiyaya ya jima yana haifar da asarar dukiyoyi a wasu yankunan Afirka. Rikici tsakanin manoma da makiyaya da ke haifar da asarar rayuka da zubar da jini, idan aka yi amfani da dabarun zamani da wayewa wajen magance ta, zai kawo ci gaban tattalin arzikinmu, in ji shugaban ƙasar. Bayan ƙulla yarjejeniyar, kamfanin sarrafa nama na JBS ya amince da zuba jarin dala miliyan 2.5 domin gina kamfanin sarrafa nama shida a faɗin Najeriya. Kamfanin ya ce uku daga cikin kamfanonin za su mayar da hankali wajen sarar naman kaji, a yayin da biyu za su sarrafa jan nama, sai kuma guda wanda zai sarrafa naman aladu. Shugaba Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta mayar da hankali wajen gayyato masu zuba jari daga ciki da wajen ƙasar ta Najeriya a ɓangaren kiwon dabbobi da noma, lamarin da ya ce zai taimaka wajen magance rikici tsakanin manoma da makiyaya tare da yaƙar yunwa da talauci da inganta tattalin arziki, tare kuma da ganin tattalin arzikin ƙasar ta Najeriya ya ƙara bunƙasa, irin yadda dubbannin al'umma za su ƙara ci gaba tare kuma da nuna farin cikinsu akan irin waɗannan abubuwa da ke gudana.